Chadi ƙarfe 6 agogon TU da Ghana, sashin Hausa kan mitoci 22 da kuma 25.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan safiya, ga kanan labaran duniyar. Jami'an tsaron Najeriya sun sanar da cafke mutanen da ake zargin suna da hannu a harin ta'addancin da aka kai kan masu ibada a cocin garin Owo da ke jihar Ondo. Al'ummar Kenya na dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa bayan ƙuri'ar da suka kaɗa a jiya Talata. Mutane uku sun rasa rayukansu yayin da wasu sama da 60 suka jikkata a wani hari da Isra'ila ta kai yankin Nablus da ke yamma da kogin Jordan. Jami'an tsaro a Najeriya sun sanar da cafke mutanen da ake zargin suna da hannu a harin ta'addancin da aka kai kan masu ibada a cocin garin Owo da ke jihar Ondo a kudancin ƙasar. Ga Shamsiya Haruna ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Kaman mutanen na zuwa ne watanni bayan harin ta'addancin da ya tafi da rayukan mutane 41 a cewar alƙalman hukumomi. Ko da yake ƙarin haske kan kaman, hafsan tsaron Najeriya da Janar Lucky Irabor ya ce an kama mutanen ne bayan haɗin gwiwa da kusanin dukkanin jami'an tsaron ƙasar. Rahotanni sun rawaito yadda 'yan ta'adda a ranar 5 ga watan Yunin 2022 suka kai hari cocin St. Francis da ke Owo a jihar Ondo tare da kashe masu ibada da dama. Ya ce waɗanda ake zargin, waɗanda akasarinsu an kama su ne a wasu yankuna daban-daban na jihar Kogi, za a gurfanar da su gaban shari'a nan gaba kaɗan. Daga cikin waɗanda aka kama akwai Idris Ojo mai shekaru 37 a jihar Ondo, wanda ya kasance ɗaya daga cikin jigajigan 'yan ƙungiyar IS a lardin yammacin Afirka ta ISWAP da suka tsere daga gidan yarin Kuje. Sauran sun hada da Jimo Ibrahim mai shekaru 39 da Idris Abdulmalik Omaiza, wanda aka fi sani da Ibn Malik, sai Momo Abubakar da Aliyu Itofa da kuma Awal Onimisi.
Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Adamawa ta kama wasu mutane 38 tare da gabatar da su bainar jama'a bisa zargin su da aikata laifukan garkuwa da mutane da masu taimaka musu da labarai da kuma wasu masu laifukan fyaɗe yayin wani sumame da suka kai a sassan jihar. Da yake gabatar da waɗanda ake zargi a gaban 'yan jarida, kwamishinan 'yan sandan jihar ta Adamawa Sikiru Kayode Akande ya ce rundunar tana ci gaba da farautar wasu shugabannin masu garkuwa da mutane huɗu da suka addabi al'ummomi da dama. To a jamhuriyar Nijar an cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma ƙungiyoyin masu motocin sufurin fasinja da na dakon kaya, kwana ɗaya bayan da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya gana da shugabannin ƙungiyoyin domin yi musu bayani game da dalilan da suka sa gwamnati ƙara kuɗin man diesel. To ko me yarjejeniyar ta kunsa? Daga mai ga rahoton wakilin Mabaru Arzika.
A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, dukkan ɓangarorin biyu sun amince ne da aikata abin da zai ciyar da ƙasa gaba, a kare 'yancin ta, sannan kuma a yi abin da zai sa ƙarin kuɗin man na diesel ba zai zama dalilin harhawan farashin kayayyakin masarufi ba a cikin ƙasar ta Nijar. Jim kaɗan bayan sa hannu akan yarjejeniyar, na tuntuɓi ministan sufuri Alhaji Umaru Malam Alma domin jin alƙawulan da gwamnatin ta ɗaukan ma ƙungiyoyin masu motocin sufurin.
Insha Allah za a ɗauki matakai a ko'ina gazuwar ya wadata. Na biyu, kuɗin wuta lantarki kai ya ƙara. Na uku, mun ce za mu kama musu motocin su, yau da yawa sun gaji, ba su da halin su sai sabi. Gwamnati za ta kama tare da masu hannu da shuni, yaya ne za mu taimaka musu motocin mu ma mu samu yadda za su je ko ina su yi aiki a nan Nijar da ƙasashen waje.
Kamin cin masa hannu akan wannan yarjejeniya dai, tuni rahotanni suka rawaito cewa wasu kamfanonin sufurin fasinja sun yi ƙarin kuɗin mota, amma daga yau za su komo kan tsohon farashi, in ji kakakinsu Muhammad Bakai, manaja daraktan kamfanin sufuri na Al'izza.
Duk abin da za mu yi kalkashin idon gwamnati, kuma banmu da niyya mu kawo wani ƙari wanda zai darme mutane kai, ba fatan mu ba ne.
Ƙungiyoyin farar hula masu kare hakkin jama'a su ma sun sa hannu akan yarjejeniyar. Na kuma tuntuɓi shugaban ƙungiyar ADDC Wadata Muhammad Nuri domin jin rawar da za su taka.
Mu dai za mu bi sau da ƙafa yadda zamanto cikin station akwai gazuwal.
An cimma yarjejeniyar da biyo bayan ganawar da shugabannin ƙungiyoyin masu motocin sufurin suka yi da shugaba Muhammad Bazoum, inda ya musu cikakken bayani kuma suka ce masa sun gamsu da dalilan da suka kai gwamnatin yin ƙarin kuɗin man na diesel. Baro Arzika ne mai rafi.
Rasha ta sake tallafawa Mali da jiragen yaƙi domin ci gaba da ragargazar mayaka masu ikirarin jihadi da suka addabi sassan ƙasar. Abdulrahman Gambo Ahmad na ɗauke da rahoto a kai.
Jiragen yaƙi biyar da kuma mai saukar ungulu guda ne Rasha ta miƙa wa Mali a wani biki da ya samu halartar shugaban ƙasar Assimi Goita tare da jakadun Moscow. A jawabin da ya yi, ministan tsaron Mali Sadio Kamara ya jinjina wa abin da ya kira hulɗar da ƙasashen biyu suka ci ribarta. Yana mai cewa sabbin kayayyakin sojin za su ƙarfafa hare-haren su kan 'yan ta'adda.
Gwamnatin Mali dai ta gayyato wasu jami'an tsaron sa kai daga Rasha, inda ta bayyana su a matsayin masu bada horo, amma ƙasashen yammacin duniya na kallon su a matsayin sojojin haya da aka ɗauko su domin agazawa dakarun Malin da ke cikin tsaka mai wuya. Ɗauko waɗannan sojin na Rasha ya taka rawa wajen ficewar Faransa daga ƙasar ta Mali, ficewar da ake sa ran kammala ta baki ɗaya nan da 'yan makonni masu zuwa. Mali na ɗaya daga cikin jerin ƙasashen duniya mafiya fama da talauci, yayin da take fama da rikicin 'yan ta'adda wanda ya faro tun daga shekara ta 2012, kafin daga bisani ya yaɗu zuwa ƙasashen Nijar da Burkina Faso, lamarin da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane baya ga miliyan 2 da suka ƙaurace muhallansu.
To rundunar sojin Burkina Faso ta ce hare-haren bam kashi biyu sun halaka sojoji 15 a jiya Talata, tagwayen fashe-fashen kuma sun auku ne akan hanyar Bourzanga zuwa Jibo a yankin tsakiyar arewacin ƙasar ta Burkina Faso. Daga sashen Hausa na RFI ake sauraron waɗannan labaran duniyar. Al'ummar Kenya na ci gaba da dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa bayan kuri'ar da suka kada a jiya Talata cikin lumana faɗin ƙasar, duk da cewa ba a fito zaɓen kamar yadda aka zata ba a wasu sassa. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto.
Jami'an zaɓe na aiki babu kama hannun yaro wajen ƙirga ƙuri'u tare da kawar da fargabar magudi, ganin yadda ya zame wa hukumar zaɓen dole ta fidda sakamako zuwa ranar 16 ga watan Agustan nan. A jawabin da ya gabatar cikin daren Talata, shugaban hukumar zaɓen ƙasar Wafula Chebukati ya yi kira ga al'ummar Kenya su kasance masu haƙuri a yayin da hukumar sake aikin ƙirga ƙuri'un. Ko da yake manyan 'yan takarar shugaban ƙasa William Ruto da Raila Odinga sun yi alkawarin tabbatar da zaman lafiya biyo bayan zaɓen na Talata, al'ummar Kenya da dama ba su manta da hargitsin zaɓen baya ba. Da dama na zaman ɗarɗar a yayin da suke dakon sakamakon zaɓen, ganin cewa tun daga shekarar 2002 babu wani zaɓen da ba a samu takaddama a kan sakamako ba. A shekarar 2007 rikicin siyasa mai nasaba da kabilanci ne ya biyo bayan zaɓen, inda sama da mutane 1,000 suka mutu, a yayin da a shekarar 2017 da Odinga ya kalubalanci sakamakon zaɓen, hukumomi sun cinna wa masu zanga-zanga jami'an tsaro, lamarin da ya sanadin mutuwar gwammai.
To jami'an tsaro sun cafke Jean-Marc Kabund, tsohon na hannun daman shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wanda a yanzu ya koma madugun 'yan adawa sakamakon wasu kalamai da ya furta kan shugaba Tshisekedi. Kabund, wanda ya kasance tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin Jamhuriyar Congo kuma dan majalisa a yanzu, ya samu saɓani da shugaba Felix Tshisekedi ne a farkon wannan shekarar, inda daga nan ne ya kaddamar da jam'iyyarsa ta siyasa. To yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda mutane uku suka rasa rayukansu a yayin da wasu sama da 60 suka gamu da munanan raunuka a harin da Isra'ila ta kai yankin Nablus da ke yamma da kogin Jordan. Rukayya Abba Kabara ta kawo mana wani rahoto.
A cewar ma'aikatar lafiyar Falasɗinu, harin na zuwa ne kwanaki 2 bayan kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da zirin Gaza, tare da buɗe mashigin yankin daga Masar. Ƙungiyar ba da agaji ta Red Crescent reshen Falasɗinu ta ce ta karɓi mutane 69 a sakamakon harbin bindiga don yi musu magani. A sanarwar da Isra'ilan Yahudawa ta fitar, ta ce harin da ta kai ya hallaka wani ɗan ta'adda Ibrahim Nabulsi da kuma wani na hannun damansa. Ibrahim Nabulsi dai na cikin manyan kwamandojin ƙungiyar da ke gwagwarmayar ƙwato masallacin Ƙudus, guda daga cikin ƙungiyoyi masu ƙarfi da ke fafatawa da dakarun Isra'ila a yamma da kogin Jordan. Haka kuma harin ya ritsa da wani yaro ɗan shekara 16. Sai dai kuma Falasɗinu ta ce matasan da suka mutu biyu ne, har da wani ɗan shekaru 17 da aka harbe har lahira a kudancin birnin Hebron. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa a garin na Nablus an yi musayar wuta tsakanin dakarun da ke gwagwarmayar kwatar 'yancin Falasɗinu da kuma dakarun Isra'ila.
To Rasha ta nanata cewar manyan fashe-fashen da aka samu a wani muhimmin sansanin soja wato na sama a yankin Crimea da ta daɗe da mamayewa ya faru ne sakamakon tarwatsewar wasu makamai, saɓanin rahotannin da ke cewa Ukraine ce ta kai wa sansanin farmaki. Fashe-fashen sun afku a filin jirgin sama na Saki a rana ta 167 da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. A shekara ta 2014 ne dai Rasha ta mamaye yankin Crimea, kuma yanzu take amfani da shi a matsayin babbar tunga ta hare-haren da take kaiwa Ukraine, amma ba kasafai sojojin na Ukraine ke kaiwa sansanin farmaki ba. Haɗin gwiwar jami'an ceto da ƙwararrun masu linƙaya da safiyar yau sun samu nasarar ceto wani kifin whale mai mafi girma a duniya nau'in beluga, wanda ya makale cikin wani kogi, inda ake sa ran nan ba da jimawa ba za su mai da shirgegen kifin zuwa teku. Lamarin ya auku ne a yankin tsakiyar ƙasar Faransa.
An saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. Kaftin Michael to ya shigo.
Ai da ka ce kifi sai na ji kai wani haɗe yau.
To barka da ƙoƙari.
A to Serena Williams ta nuna cewa za ta yi murabus daga wasan ƙwallon tennis, inda ta ce za ta jin mai cewa ba ta ƙaunar kalmar murabus. Ba ta ce za ta yi murabus ba, janyewa ta ce za ta yi. To a wani saƙon da ta wallafa a shafinta na Instagram, Williams ta ce ta fara kirge na lokacin da za ta yi adabu. Ita Williams ke da ainihin wasan ƙwallon tennis.